Muhammad Dan Auta, gashi ka shigo wannan sabon shiri da zamu fara yi, zamu fara gabatar da shi. Sa'annan kuma mutane na ga tunda muka fara tallata shi suna ta lale marhabin na Nigeria Gamin Gambiza. Na ga sau tari da yawa kakan kalli 'yan Najeriya, wani lokaci baka cika kallon ɓangare ba. Me yasa kai baka kallon ɓangare, musamman a harkar siyasa da shugabanci da sauransu?
Na gode. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Kuma na ji daɗin wannan tambaya da kamun a wannan sabon shiri namu na Najeriya Gamin Gambiza. Na farko, abin da isa na taso na san wani abu da ake ta faɗa cewa amalgamation akai. Amalgamation, Najeriya an haɗu ne Yawwa, haɗewa aka yi, kuma da ina da ina?
Haɗewa aka yi.
Aka ce kudu maso kudu, kudu maso yamma, arewa maso gabas, arewa ta tsakiya, arewa maso yamma. To kaga kenan a taƙaice a iya samun kusurwoyi shida ma maimakon kusurwa huɗu.
In aka ce kudu maso gabas ma wajen yankin Inyamurai.
Yawwa. Yawwa, na ma kudu maso gabas. To kaga kusurwoyi shida kenan. To tunda haka ne, Allah maɗaukakin sarki shi ya fi mu sanin dalilin da imu ya tattara mu a guri ɗaya. Kuma ƙasar ta yadda aka tsara abin da ake kira kundin tsarin mulki ya tafiyar da al'amuran waɗannan mutanen masu bambancin fahimta, bambancin ra'ayi, bambancin addini, bambancin yare, kai hatta Abinci ma da al'adu duka.
Bambancin abinci ma.
Sai aka zo aka ce a yi amalgamation, a zauna a Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To wannan shine dalili na. In dai kai ɗan Najeriya ne, in dai a Najeriya kake, idan kuma kana so Najeriya ci gaba da zama a matsayinta na ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, idan kuma kana so ka tabbatar da cewa waɗanda suka samo wannan jadawalin na haifar da ƙasar Najeriya sun yi ƙoƙari, to ya kamata ka bi turbarsu. Na farko, dole mu zauna lafiya, mu ƙaunaci juna, mu ba kowa hakkinsa, mu tabbatar da cewa wani dole ya ci albarkacin wani. Shi yasa nake kallon wannan sashen, shi yasa na fito a matsayina na ɗan Najeriya wanda nake tunanin cewa harkokin gudanarwa da mulki da aka gara da lokacin da ma ban da wayo, da lokacin da na ɗan fara wayo, da lokacin da na shiga nake koyan abin da nake koyo yanzu. Domin ina koyan siyasa, ina koyan gwagwarmaya, kuma ina koyan zama mutumin kirki. To kaga dole in ba kowa hakkinsa, domin ban fi Allah sanin daidai ba da yayi hakan ya zama daidai mu zauna a Najeriya ƙasa ɗaya ma. Bari in zo abin da ya sa mafi girma. Mulki da Allah yake ba da shi, mu dawo mu kalle shi a matsayin ba ruwan Allah da sallarka idan za ka yi mulki ba za ka yi adalci ba. Ba ruwan Allah da sallarka wallahi.
In dai ba adalci.
In dai babu adalci. Ba zai kyau ba mulkin, ba za ka ji daɗi ba, buƙata ba za ta biya ba, ba za a samu ci gaba ba, ballantana a zauna lafiya. Kaga ɗaya kenan. Sannan ba ruwan Allah da rashin sallarka idan har a cikin mulkin naka za ka aiwatar da adalci. To kaga ashe kenan bai kamata a kawo mana siyasar raba tsakanin addinai ko ƙabila ko yanki ba. To waɗansu 'yan siyasa sun yi yunƙuri da ƙoƙarin tabbatar da irin wannan a Najeriya, amma Allah sai ya fi su. Har gobe idan ka fito takara daga jihar Kano ko Maiduguri ko Yobe ko ma dai ina kake daga arewa, sai ka samu ƙuri'a a jihar Enugu da Lagos da Port Harcourt. Haka in ka fito takarar daga Lagos ko Enugu ko sai ka samu ƙuri'a a jihar Kano ko Maiduguri ko me ya kawo haka?
Ƙasa ɗaya.
Ƙasa ɗaya. Sannan kuma mu duba mu ga muna da ma'aunai, ai akwai mutane da suka riƙe ƙasar. Idan kana magana ɓangare ne, ko kana magana yanki ne, ko kana magana ci gaba a lokacin da wane ke mulki ƙila ko don naka ne, a lokacin da wane ya yi mulki wanda ba naka ba. Auna, ai na taɓa faɗe a wani shiri, zan nanata yanzu, duk ɗan adam yana da fulogi guda biyu. Na farko ilimi, na biyu hankali. Hankali da shi ake haifarka da shi, ilimi kuma sai ka nema. To in ka tara waɗannan biyun sai su zama maka fulogi, su suke baka wuta. Dole aikinka in Allah yarda ka haɗa da shawarwari da na gabanka da na bayanka da na daidai da kai, ka haɗa ka fitar da ansa, sai ka fitar da abu mai kyau. Shi ya sa ma aka ce shi mai shawara aikin shi baya ɓaci, sai dai ya zama ba rufin asiri.
To, amma aikinsa baya ɓaci.
Kuma Ƙwarai da gaske. Sai in sake dawowa In faɗa a cikin addini na da aka karantar da ni, ko addinin Allah ba addini na ba, cewa akwai mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda ba mutum ba. Mutum cikakke shine wanda yake da ilimi da hankali, kuma duk aikin da zai sai shawara da ma'abotan wannan abu.
Cikakken mutum kenan.
Cikakken mutum kenan. Rabin mutum, ga ka da ilimin, ka sami ilimin, amma aikinka baka shawara da kowa, sai ka yi gaban ka gaɗi.
Ilimi yana sa kana ji ka isa.
Kana tunanin ka isa, ko girmanka, ko mukaminka, ko kuɗinka, ko sarautarka, ko wani abu. Kai Rabin mutum kenan.
Rabin mutum kenan.
Wanda kuma shi ba kowa ba ne, bai da ilimin, kuma ba shawara in zai kowanne irin aiki, to nan ba kowa ba ne.
Dunkum kenan.
To kaga ashe ina da dalili da nake kallon Najeriya a matsayin ma'auni, abin da zai zama mun mu zauna mu fahimci juna, mu yi al'amuran da za mu ce mun bar wa koda 'yan baya su ma sun tuna da mu. Ai ga waɗansu na sun wuce, ana ta alasan barka, irin su Sardauna, su waye, su Malam Aminu, su Azikiwe, Nnamdi Azikiwe da sauransu, su Akintola, ana ta yawan tuna su. Me suka yi ne? Haɗuwa suka yi suka rinka yin abu ɗaya. Su suka haɗu suka rinka yin abu ɗaya. In wane zai sai ya kira wane, ina za a yi kaza, sai an tattaru, an yadda, an amince a aiwatar da abin da ƙasar za ta amfani.
Kai a matsayin ka na ɗan arewa, wanda saƙo kake ƙoƙarin isar ma jama'ar arewa yanzu haka idan guguwar siyasa ta buga?
Ainihin ƙasa. Na gode, ka shigo gonar kenan. To shi sa nake so mu fahimci cewa wannan guguwar ma da ake ta yi, wani merger, wani coalition, wani alliance, wallahi duk ruɗu ne.
Ruɗu?
Wallahi ruɗu ne.
A'a.
To ai gaskiyar magana kenan. Idan yanzu yi haƙuri.
To, muna jin ka.
Ai abin da yasa na ɗauke ta ruɗu, idan har akwai jam'iyya, mafi girman jam'iyyu guda biyu ko uku a Najeriya, sun ishe mu mu duk abin da za mu yi a ciki, duk abin da za mu yi guda uku nan.
To, me ya ruɗa ta?
Idan baka jam'iyyar APC, zo PDP, ita ce ta biyu. Idan baka PDP, tafi Labour, ita ce ta uku. Saboda haka a haɗu mana. Idan APC ake so a tunkuɗe, a zo a tsara waɗannan, a samu rinjaye a gida guda. Me zai sa baka ɗauko kayanka idan baka PDP ko ma daga APC? Ai akwai waɗanda suke so APC ta faɗi don sun san bata yi abin arziki ba. To ƙwarai da gaske, ai akwai masu dawowa cikin jam'iyyar PDP daga APC, sannan mu kuma daga PDP akwai masu tafiya APC.
Mutum abin arziki.
To a nan sai ka auna waɗannan irin mutane ne daga PDP suke tafiya APC.
Kana nufin masu ɓallewa su yi majan nan su Yan wannan ne, 'yan biyan buƙatar kai ne?
Shine ruɗin. Su ne Su ne ruɗu.
Ruɗu.
A ƙwarai, idan har za ka ruɗe ya zama kawai buƙatar ka a siyasa shine bari yanzu in ka dawo ƙasa ƙasa irinmu, wanda duka ga ya fita, shi abin da yake so a yi exco da shi, ko a ward, ko a local government, ko a state, ya zai shiga cikin exco. Yawa ya rugo, da shi aka fara. To saboda haka tunda ba structure, dole za a yi. So in kai maza ka wakili, shi kenan, sai ka zama shugaba ko sakatare ko ma'aji ko PRO ko wani abu. Iyaka buƙatar kenan a ce kana cikin executive. To amma menene bukatun 'yan Najeriya? Me ka kalla? Menene tunaninka akan hanyar da za ka zo ka cure? A duk inda Allah ya kira ka, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, haka ya kamata. To zan ga ce ka fita PDP, wancan ya fita APC, wancan ya fita Labour, amma sun tafi kuma wata wacce ban ma san sunanta ba, ba zan iya ambata sunanta ba. Me za su je su?
Ka sani ko bukatun 'yan Najeriya yasa suka balle suka rabu da ku, tunda sun ga ba ku yi abin kirki ba, za su je su yi sabuwa.
Nan gidajen da suka A cikin nan babu bukatun 'yan Najeriya. A cikin jam'iyyata ta PDP bukatun 'yan Najeriya ke kakaf kakaf bukatun Ban ma san ta bane ai.
A sabuwar jam'iyyar babu? A
An na jin labari ne, tunda ban san ta ba, ban leƙa ta, labari nake ji, tunda ban san ta ba, ai leƙa ta ma ba zan ba, tunda ina da tawa wanda na san ainihin bukatun 'yan Najeriya wallahi suna nan a ciki, dan muna da ma'auni.
Labari Kar a ji ka fito kana tallata ta fa.
Ya haƙuri. A ita wa?
Ita sabuwar da kake ce baka san sunanta
Ba mamaki, ai abu ne daga Allah. Allah shi ke da zuciyata da ta kowa, shi ke sarrafa ta. Ta iya yiwuwa, amma fa ba dai yanzu ba, kuma ban ma san rana ba.
Kar wani ya ce anya ɗan auta ba yana tunanin cewa ruwa ya ƙare wa ɗan kada ne, wato jam'iyyar ta PDP ya ga alamun ba za ta kai bantanta ba, yasa yake kiraye kira daga ɓangarorin ko ina a Najeriya dan a zo a tallafa mata, ko a matsayin ku masu tallata PDP.
Kuma To ita ma za ta kafa gwamnatin da izinin Allah.
Ita PDP?
Ai ƙwarai da gaske, a cikinta za a karɓi dama ita ta miƙa, kuma za ta dawo mata da shi da yadda Allah. Bari in dawo cikin mutane da na kasafta maka cewa adalci ake nema a cikin mulki, ba ruwanta da sallarka ko ɓangarancinka. Ai ɗan arewa ne ya sauka, sannan Bola ya hau ɗan kudu maso yamma ko?
Dan Allah, akwai lokacin da Arewa ta sha wahala, aka shaƙare ta, aka matse ta, aka tatse mata abin da ke cikin cikinta kamar sanda ɗan arewan da ya sauka wahalar da ta sha? An taɓa samun irin wannan lokacin? To me amfanin arewacin nashi, ko da jijiyar rana ce shi akan arewa, saiwar rana, ka san tana arewa. To ko da saiwar rana ne, menene amfaninsa a matsayinka na kai ɗan arewa? Ka ba ɗan arewan goyon baya ya zama abin da ya zama, kuma kai ya samu ya shaƙe mawuya.
Kana nufin jam'iyyar ku ta PDP ita ba arewa za ta kalla ba, za ta tsaye da ɗan takara?
Ba Ba ruwanta da batun arewa. Arewa gidanta ne.
Ita ina za ta kalla?
Ai ita ta ƙasa ce gaba ɗaya, babu wata jam'iyya ta ƙasa.
Ta fi sauran jam'iyyun girma kenan?
Ta fi su, banda girman ma, tsare-tsarenta da mutanen da ke ciki. Billahi mara sallah ma, mara zuwa coci, pagan kenan ko, ya yarda da PDP wallahi, ya san tashi ce. Duk sallar ku kuma ka san PDP taka ce. Saboda haka ashe kenan ita ta ƙasa ce, ta 'yan ƙasa ce, kuma ƙasar take kallo. Domin me? Lokacin da mulkin ke hannunmu, a hannun shugabanmu da aka ansa, ko da ban ambaci suna ba, kai ka san nawa ya bar abubuwan da kake amfani da su yau da kullum. Ka san
Wai zamani riga?
Eh, ai rigar ce shi yasa kuma shi tashi ma aka yaga.
Ko kana nufin gamin gambizan ne ka
Ai gamin gambiza kenan. Shi yasa zan gaya maka cewa a wancan lokacin ba ma ɗan arewan ba ne, amma na rantse da Allah aikin da ima arewa kuma lokacin ɗan arewa bai kwatarsa ba. To ashe kenan kar ka kalli yanki, kar ka kalli ƙabila, kar ka kalli harshe, kallo adalci kawai. Ka ba kanka ansa, ka nemar wa kanka sauƙi, ka nemar wa 'yan bayanka. Shi yasa ni ba a burge ni ba, ba a ban sha'awa ba a kaɗa wata ganga a lokacin da ake so a yi shuka kuma a ce magirbi za a ɗauko a je a yi girbi.
Me kake nufi da haka?
Ya ƙwarai, yawwa.
Ko saboda an fice daga cikin ku?
Babu, ai ban ma tambayi nan ba, kuma ban zo gurin ba, kuma gurin nake hari. Kaga uku.
Sai a shiri na gaba kenan zaka zo wurin.
Ana magana, ai fara muka yi. Saboda haka kuma ci gaba ne, kullum gaba za mu ci, ba za mu je baya ba in Allah yarda.
Ya yanzu aka fara. Da ƙarfin iko.
Abin da muke magana shine mutane su dawo da hankalinsu su fahimci al'umma ma waɗanda suke ko da ma neman matsayin. Duk wanda yake activities na yau da kullum a rayuwarsa shi ma yana da ma'auni a wurinka. Sannan ita jam'iyya da ake magana jam'iyya, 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 ko ka ƙi ko ka so, APC ta ɗaya tana mulki, PDP ce ta biyunta mai ci mata diddige. To ashe idan akwai yiwuwar ya za a yi mu ƙarasa tunkuɗa waccan da dama mun mafi ƙarfinta.
Wace?
Ita mai mulki mun fi ƙarfinta wallahi. Ita ma ta san mun fi ƙarfinta.
Bayan ga sabuwa kun tsorata.
Ai Allah sarki, ai sabon direba kafi jaki aiki ko?
To.
To amma kuma ba tara kuɗi.
Malam Muhammadu, sai a shiri na gaba.
Insha Allah.
Za mu sake haɗewa a shirin Najeriya gamin Gambiza.
Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Kuma ina gaya wa 'yan Najeriya su hankalta, su kuma natsu, kar su ruɗe, su bari magabata waɗanda suke kishin Najeriya da 'yan Najeriya su nuna mana hanya.
Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.